To jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu sauraron mu a wannan tasha tamu mai suna Jakadiya TV. Wannan tasha tamu mai albarka a yau ma ta tattaki ta ɗauko muku wani fitaccen jarumi mawaƙi daga masana'antar Kannywood. Wannan jarumin ba kowa ba ne illa Usman I Taylor, ko kuma Usman T Taylor ne ake cewa, ko Usman I Taylor ne. Masu kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Jakadiya, an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Malam Usman, a madadina da dukkan ɗaukakin mutanen wannan tasha tamu mai albarka, muna maka lale marhabin da zuwa wannan tasha namu, da fatan ka iso lafiya.
Eh, lafiya ƙalau, alhamdulillah, kuma ina godiya da wannan saƙo.
To Malam Usman Tela, haka yake ko kuma a'a Usman mawaƙi ne? Wanne ne za mu yi amfani da shi a ciki? Tela ne ko kuma mawaƙi ne?
Kamar yadda kai magana, sunana Shehu Abubakar, kuma ana kirana da Usman ne, to shine na mai da shi Usman S Taylor. Shine dalili, shi wannan S ɗin shine ma'anan Shehu.
Usman S Taylor. To yanzu masu kallon za su kira ka a matsayin tela ne ko kuma sun ka su kira ka a matsayin mawaƙi ne? Wanne ne ka fi so a ciki, ko kuma duka duk wanda aka kira ka za ka iya amsawa?
Eh to gaskiya maganan waƙa, shiga masana'antar Kannywood abu ne wani wanda Ubangiji yake halittar ɗan adam da shi gaskiya. Ana haihuwanka ne da abu, idan har abu ba a halicce ka da shi ba ko kuma bai zama hurumin ka ba, to ko me ka kai ba za ka iya fuskantar wannan ba. Wannan shine maganan. Kuma gwagwarmaya gaskiya an sha ta abubuwa da yawa dai, tun daga gida, abokai, yan uwa da sauran abubuwa, babu inda ba a fuskanci problem ba gaskiya.
To kai magana ka ce ana haifan mutum ne da kamar da shi sha'awa haka. A'a, kai tsaye ne kawai ka shiga cikin harkar masana'antar Kannywood har ka tsinci kanka a matsayin mawaƙi, ko kuma a'a akwai wanda ka gani ne ya zamanto maka shine role model naka wanda kake kwaikwayon, inda duba da yanayin masana'antar Kano ta ƙunshi abubuwa da dama, ko kuma a'a wani abokinka ne ya ja ka har ku tafi studio ka ga yadda ake waƙa har kuma kai ma kai sha'awan ka zama mawaƙi?
Eh, a gaskiya a lokacin da ina ɗan ƙarami na taso ne da ra'ayin idan ina makaranta lokacin, misali in na gama makaranta in samu aikin jarida ko lauya haka, kamar dai abin da zaka kare haƙƙin ɗan adam ko kuma ka bankaɗo gaskiya da ake binnewa, musamman yanzu zamani da muke ciki, manyan shugabanni ana ɓaɓɓoye abubuwa gaskiya. Da wannan ƙudurin na taso. Sai bayan karatu ya yi nisa aka samu problem da yawa wanda na fuskanci karatu kafin ka cimma wannan matakin za a sha wahala, to ya kamata ka ɗan yi ratse ta wani ɓangaren. To a nan ne na tsinci inda social media, na fahimci cewa waƙa saƙo ne da zaka isar wa duniya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ya isa.
To Malam Usman I S Taylor, ɓangaren karatu wani mataki ne kake kai, sannan kuma ya aka yi karatun kana yi ne ko kuma ya ne za ka ba masu sauraro bayani yadda za su fahimci cewa ga matakin da ya kai karatu, ka fara makarantar ka tun daga wani mataki ne har zuwa wannan lokacin?
An fara karatu matakin primary school zuwa secondary school, yanzu ana cikin lokaci wanda muna buƙatar jonawa, kasancewar yanayin yankinmu da ya samu abin ga rashin tsaro, gaskiya muna fama da wannan ta ɓangaren mu.
Kai ɗan Jos ne ko kuma kai ɗan Maiduguri ne?
Gaskiya ni mutumin jihar Niger ne a Rafi Local Government. Wannan shine asalin inda nake.
To sai gashi kwatsam kawai ka tsinci kanka a cikin masana'antar Kannywood. To me ya baka, ko kuma in ce me ya tunzurar da kai har ka ajiye wancan aiki naka na ɗinki ka zo ka tsunduma cako-cako a cikin wani, ko in ce ka tsunduma ka'in da na'in a cikin wannan harkan waƙoƙi? Tun da gashi na ji akwai wasu waƙoƙinka wanda kai wanda suka yi fice, kamar Yar Fulani ne ke mun soyayya ne, ko kuma ga dai ka san abin naku wani sirri ne.
Haka ne.
Ko za ka iya gaya mana dalilin da menene ya baka ra'ayinka har ka sa kanka a cikin wannan harkan, kuma kake yin waƙan soyayya, sannan kana waƙan siyasa, kana waƙan aure?
Haka ne, gaskiya abubuwan da suka sa ni wannan, kamar yadda na gaya maka, mafi yawanci ana samun, kasan kamar sana'ar mutum to tana a jikin jininka ne. Dukkanin abin da Allah ya kaddarta da za ka yi, to babu wani makawa kuma za ka yi shi ɗin. Wannan shine sana'anka, kaddaranka rubutacciya ce kawai, ita ce, shine dalili.
To ita me wannan waƙan take magana a kai? Tunda na ji kana maganar Yar Fulani, wata ne kuka yi soyayya ta wata Fulatana ne, ko kuma a'a kamar yadda ake cewa idan aka maka damu ka sha fura ka ji daɗi sai bacci ya kama ka, ko kuma a'a kun yi soyayya da wata Fulatana kai sha'awan kai wannan waƙan?
Eh, gaskiya ka san akwai abubuwa da yawa da suke bullowa wanda ita waƙa da concept ne. Dole ne idan za ka yi waƙa, kamar makaranta ne, Akwai subject. Za ka nemi wani subject ya kamata ka yi ma waƙa. To a wannan lokacin concept ɗin ya zo ne a bisa wata 2021 na yi posting ɗin wani album nawa da na yi. To a nan ne na samu cikin masu comment, shine aka samu ita wannan 'yar fullo ɗin.
Shine aka samu wannan baiwan kenan aka yi wannan waƙan.
To Kuma kasancewar ni ma Bafulatani ne, sai sa abun ya zo dai a haka.
To kai Bafulatani, to me yasa ko baka yi waƙan da yaren Fulatanci ba, sai ka je ka yi waƙa kuma da yaren da ba naka ba, tunda kai a matsayin ka na Fulatanci an ce Hausa Fulani ne mutanen arewacin Najeriya?
Idan ka ji waƙan, waƙan ta ɗauki yaruka guda huɗu. Akwai Hausa, akwai Turanci, akwai Fulatanci, akwai kuma Larabci.
To ko za ka iya wa masoyanka da masu kallon mu yin wannan baiti guda ɗaya cikin wannan waƙan naka?
Kamar chorus ɗin waƙan ya fara da
Duka nake son ka taɓo, Fulatancin da kuma Hausan. To kai dai ka san da shi wani irin hikima kai ka sarƙafa wannan ƙasa saboda irin hikima ta ku da fasaha ta ku na masu waƙa.
Eh, na yi duba ne da ɓangaren kamar ita dai tana kirana da yayana, kuma ina kiranta da ƙanwata.
To yanzu dai masu kallo dai gare ka. Suna son su ji wannan concept ɗin yadda kai ka same shi da kuma yanayin baitin da za ka kawo musu.
To shi wannan baiti ya zo ne a matsayin tana kira na yaya, ina ce mata ƙanwata. Sai "I love you" na yi shi da Hausa, kuma na yi shi da Yarban da Fulatanci, kuma still na yi shi da Larabci. To wannan shi ne dalilin da ya sa na samu wannan concept ɗin, aka samu wannan waƙan kenan da yaruka guda huɗu.
To, mu dai muna sauraron kamar son ka raira mana ita mu ji ta. Saboda masoyanka da masu kallon mu su tabbatar cewa wannan waƙan kai ne ka yi ta. Idan dama wani yana ji yana tunanin cewa wane ne ya yi wannan waƙa, bai san cewa kai ne ba, to yau gashi a daidai wannan lokacin idan har ya saurari wannan shiri da muke mai suna Filin Tauraron Mawaƙa daga masana'antar Kannywood, zai tabbatar cewa kai ne ka yi wannan waƙa.
Ok, na fahimta. Ina son ki, ‘yar fullo, ina son ki. Ki dube ni, ina narke a ƙaunar ki. Ina son ki, ‘yar fullo, ina son ki. Ha. Gaman jini soyayya ce da ni da ke. Haɗi na Allah, zaƙi na cikin rake. Karanci saƙo na in ya zo ga ke. Maraini soyayya don ta ƙara girma.
To gaskiya ne wannan, na ji daɗin wannan waƙan. Amma ko ba za ka fita a cikin wannan tasha ta mai albarka ba dan sai ka mana waƙa. Saboda mu ma mu san wani irin rabo ne za mu samu da basiran da Allah ya maka a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. To Malam Usman Estela.
Haka ne.
Gaskiya waƙa ta yi daɗi, kuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
To Malam Usman, a cikin mawaƙan da muke shi a cikin na masana'antar Kannywood, akwai wanda kake duba kake yin kwaikwayo da irin salon shi ne, ko kuma a'a kai irin salon ka ne wanda ka samo shi naka ne kaɗai kai wannan, in ba kai ba ba wanda yake da irin wannan salon, ko kuma a'a wanda kake kallon shi kake duba da yanayin irin salon da yake a waƙa sannan kai ma kake samun damar sauƙa ma kanka haka? Saboda ka san akwai masu rubutu, akwai wanda ba sa rubutu.
Haka ne.
To kana da cikin ɓangaren masu rubutu ne ko kuma a'a kana da cikin ɓangaren wanda ba sa yin rubutu?
Waƙa tana zuwa da matakin da ta zo da shi. Wata za ta iya zuwa maka za ka iya yin rubutu. Akwai waƙan da za su zo ma unexpected, kana cikin aiki ne ma wani concept ɗin zai faɗo maka daban. To ana yin waƙa da rubutu, kuma ina yi babu rubutu. Babu wanda ba a yi gaskiya.
To a ɓangaren waƙoƙi na aure shi ma na ga ana damawa da kai. To a ɓangaren siyasa kuma fa, kana yin waƙoƙin siyasa ko kuma ka tsaya daga ɓangaren na soyayya ne sai kuma waƙoƙi na aure wanda kake jan hankali ga masu auratayya?
Eh, ana yin kowane, amma dai mafi yawanci na fi yin waƙoƙin aure da kuma waƙoƙin soyayya. Amma idan ta siyasa ta zo ba za mu ƙi karɓa ba, domin duka dai aiki aiki ne gaskiya.
To idan na fahimce ka, ƙofa tana buɗe kenan.
Ƙofa a buɗe take ga dukkanin wani wanda yake buƙatar shigowa.
To Malam Usman, muna maka lale marhaban. Sannan kuma wani kira za ka yi ga masoyanka a cikin wannan tasha tamu ta Jakadiya TV? Wani jan hankali za ka yi musu akan duba da yanayin zamani da muke ciki na yanzu, inda akwai kafofin sada zumunci suna nan kala-kala wanda ake amfani da su a wannan lokacin? To a matsayinka na mawaƙi, wani jan hankali za ka yi wa masoyanka da masu kallon sauran wanda za su fahimci cewa kana yin kira ne da su bisa kan wannan hanya turba ce a matsayinka na mawaƙi?
Haka ne.
Saboda ku mawaƙa dama an san ku ko da yaushe waƙoƙin da kuke, in ma na soyayya ne, idan ma na tausayi ne, in ma na wani abu da kuna yin jan hankali ne ga al'umma. Wani kira za ka wa masoyanka?
Haka ne. Masoyana ina Su fahimci cewa ita baiwa ta Ubangiji ce, kuma idan Allah ya tashi baka zai baka, ba sai ya yi shawara da wani ba. Sai kuma 'yan uwa matasa, musamman masu yaɗa labaran jita-jita wanda bai da kyau, kuma kowa ya sani abin da ba ka gani ba, baka da shaida zir, babu kyau gaskiya. Wannan shine saƙona da matasa. Sai kuma 'yan uwana artist, musamman ƙanana wanda muke tasowa a yanzu, ya kamata a ce kana da social media, an san wannan ana social media, to amma kada ka yawanta ma kanka, saboda akwai saƙon in ka buɗe da yawa kana da wannan, ni ne Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, ga nan dai ba ni da komai, bana da lokacin da zan dudduba su wani saƙo ake turo min. To ya kamata in ɗauki daidai da abin da zan iya yi. Wannan shine saƙona ga waɗanda muke ƙila kai ɗaya da kuma waɗanda suke ƙasa da kuma wanda na ɗan sama da ni haka.
To masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai suna Jakadiya TV, kun ji kiran da babban bakon namu ya yi, ya ja hankalin duka al'umma ne gabaki ɗaya, ba wai sai lallai masu niyyar shiga wannan cikin masana'anta ta Kannywood ba. Wannan sako tana zuwa ne ga dukkanin al'umma gabaki ɗaya, ya kasance ka tsaya kan abu guda ɗaya, ka mai da hankali a kai saboda ka samu irin saƙon da ya kamata kai ma ka tantance kafin ka mai da amsansa. To a madadina ni Abbas Kasim Liman, muna mika godiya da dukkanin ɗaukakin masu kallon mu da wannan ban bako namu, da fatan zai koma gida lafiya. To a daidai wannan lokacin nake cewa masu sauraron mu da kallon mu, kar ku manta ku je ku mana subscription, sannan ko bayan idan ku yi ku danna wani ƙarar sanarwa, wanda haka shi zai ba mu damar da zarar mun ɗaura ayyukan mu ku dinga kallon shi. Jakadiya TV ta ku ce kuma ta mu ci.